لا إله إلا الله محمد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Allah ce wa nabbi'uhum, an gane, ka ba su labari ya Annabi Muhammadu. Wato ana gaya Annabi Saleh ɗan Kanuka da mutanensa, amma ana gaya manzala e gaya wa mutanen Makka da duniya abin da ya faru a wannan zamanin. Ya ba su labari shi Annabi Saleh annal ma'a qismatun. Allah ya ce ruwan rijiyar da suka ce a zo da taguwar, yau ta sha, gobe nasu ya sha, mutanen su sha yau, masu imani mutanen Annabi Saleh su ma su sha gobe. Allah ya ce to a gaya musu, ka ba su labari Annabi Saleh, hakika wannan ruwa rababbe ne a tsakaninsu. Kullu shirbin, duk wanda suka zo don shan wannan ruwa, Allah ce gaba ɗayansu mota sun halarci gun, kowanne ga su, ga masu imani ga marasa imani, ga fannin Annabi Saleh, ga fannin waɗanda suke su kudari ne. Na'am.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Allah ya ce to abin da suka yi sai suka yaudari addini, suka yaudari kansu. Fanadau sahibahum, sai suka kirawo mara mutuncinsu, ana ce masa ƙudaru, shine da bai da kirki, shine wanda fusatacce ne, an ce kaza Allah ya ce sai ya bijire wannan abin. Saboda haka suka kira Ƙudaru ibn Salifu, shine kafirin da ibujiro ya ce wai wannan taguwar da ake cewa in an kashe ta Allah zuwa na abu, ni kuma in kashe ta. Sai aka ce a kira Ƙudaru, shine baya tsoron Allah, baya tsoron Annabi Saleh. Saboda haka aje aka kira Ƙudaru, ya zo sai ya karɓi takobi, bayan dama akwai wani marasa arziki shi ma ya iya nasa. Allah ya ce da ya karɓi takobi me yi? Fata aɗa, sai ya karɓe ta, ba a ƙara isoke wannan taguwar, ya tsalle isoke ta a kwiɓinta, ta yi tsalle ta faɗi, ɗayan ma ta faɗi, kamar inda ya gabata a bayan da muka yi a baya. Suka faffalle abubuwa, abubuwa kankace me dandana, sai ga mutane sama da mutum 80, duk wanda taguwa ta haura ya tashi daga aiki. In ta daki bishiya sai ta fasa bishiyar, in ta daki dutse ta fasa shi. Haka wannan taguwar suke guda biyu. Dama a can Allah ce na qatallahi wa suqiyaha, wannan taguwa Allah ce ku bar mata lokacin shan ruwanta. To sai suka ritsa ta a gun shan ruwan. Bayan sun ce fa suna so a raba, aka ce to yau ku gobe ita, sai ran nata din suka zo suka wannan aiki. Na'am.
فكيف كان عذابي
ونذر. Allah ce ya Annabi Muhammad, ka gaya mutanen Makka da suka soke taguwar, fa kaifa kana azabi, yaya azabata ta kasance akan mutanen Annabi Salih, wa nuzur, da gargaɗi na. Ai na halakar da su, wasu aka yi maski ɗinsu, wasu aka dandaɓe su a gun, wasu kuma tsawa ta kama su aka halakar da su gaba ɗaya. Na'am.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Allah ya ce inna arsalna alaihim sayyahatan, muka aiko musu da wata irin tsawa, aka dakka musu tsawa ta iska wahidatan, Allah ce guda ɗaya. Fakanu sai suka zamo ga baki ɗayansu ka hashimil mutadir. Allah ce kai ka ce shinge ne da mai shi ya ciccire ciyawa sai ya jibge ta guda. Ka san ciyawa shige an shinge ta ayan tara ta ai ba ta da amfani. Allah ce aka muka tattara mutanen garin gaba ɗaya. Dama Allah ce fa kadzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi zanbihim. Shikenan haka Allah ya musu. Ice kai ka ce wata ciyawa ce ta mai shinge da ba ta da amfani, aka ciccire ta aka jibge ta gudu, haka muka tara mutanen garin muka jibge su wani kan wani mutum muka halakar da su. Na'am.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من
Mudakkir. Allah ya ce walaƙad yassarna alqur'ana, lalle mun hore a haddace alqur'ani lidhikr ga mai karatu mai ambato. Ka karanta alqur'ani ka haddace shi. Allah ya ce shin akwai mai tuna a cikin mutanen Makka? Kuna tunani akan labarin da muke baku? Mun hallakar da Samudawa da Adawa da mutanen Fir'auna, mun hallakar. Shin kuna tunani akan ku za mu ƙyale ku idan kun yi irin aikin su? Na'am.
كذبت قوم لوط بالنذر.
Zuwar Allah ya ce to ya Annabi Muhammadu, ka ko ba su labarin mutanen Annabi Lut. An ce suna tambaya ai shi luwaɗi ba zina ba ne. Allah ya ce a'a, ba su labari. Kazzabat qaumu Lutin, mutanen Annabi Lut, mutanen Sodoma ai sun ƙaryata mai bin nuzur, gargaɗin da ya musu ice ku bari, ku bari, suka ƙi. Ya sake jan suka ƙi. Ya tara mutanen garin Annabi Lut, ice ya ku mutanen Sodoma, ni annabin Allah ne. Allah ya ce ya halakta mata ga maza, ya haramta mace ga mace, ya haramta namiji ga namiji. Suka fito suka ce ya Lut, mu ba ma sha'awar matan, maza muke buƙata, ka gaya Allah ya dama auri jinsu mu maza da maza, mata da mata. Ka ji wani bala'i. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya musu gargaɗi, ya musu gargaɗi, da suka ƙi wannan gargaɗin mai Allah ya musu?
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر.
Sahar. Allah ya ce inna arsalna alaihim hasiban. Allah ya ce muka aiko musu da hasiban, wasu irin duwatsu. Dama da Allah ya taya sai ce to sai turo Mika'ilu da Jibrilu suka zo Sadoma wajen wa? Wajen Annabi Lut. Allah ya ce a gaya maka mutanen nan kai musu wa'azi, kai musu wa'azi sun ƙi, sun ce azaba Allah ɗin nan ita suke buƙata. To Allah ce ka gaya musu zai saukar musu da azabar da ba za su iya ji da ita ba. Aka tara mutane ya gaya musu kace to kace da Allah azaban nan da ya ce yana da ita ta zo mu ga irin ta wace iri ce wacce ba za mu ji da ita ba. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala Allah subhanahu wataala wannan magana da suka yi da Jibril izo da Mika'il sai ya ce Allah ce gaya mutanenka duk mai imani ya tara a nan ƙofar gidanka. Mu kuma Allah ya aike mu za mu je wajen Annabi Ibrahim. In mun je gun za mu yi bishara Allah zai ba shi ɗa sunan ɗan Annabi Ishaqa. Amma wanda za a bewa ɗan ita ce Saratu matarwa Annabi Ibrahim. Ta haifi wannan ɗa, wannan ɗa shine Annabi Ishaqa. Suka tafi suka je zuwa gidan Annabi Ibrahim. Yana cikin gida aka ce kayi baƙi, wasu samari ne matasa, suka yi shiga fitiyatun matasa. Yana fitowa ce sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, ku zauna. Ka Isma'ila ya ce na dama shine babban ɗan Annabi Ibrahim. Wayannan baƙi na ne, a yi sauri a baƙi a tare su da abinci. A ɗauko ɗan maraƙin nan, aka ɗauko ɗan maraƙi dandanan aka yanka shi. Annabi Ibrahim sai aka gididdiba shi, aka gasa, aka sa mai yaji, ya ce a fito musu da shi. To Jibril ne da Mika'il su ba sa ci ba sa sha. Aka ɗauko aka kawo musu abina maiko. Annabi Ibrahim ce to bismillah, kun gama sai mu magana. Jibril ce Ibrahim baka gane ni ba kenan. Yace ban gane ka ba. Yace Jibril ne. Ce to ka zo a yaro ƙarami. Eh, ka san haka mala'iku sai mala'ika sai ya zo ma ƙarami Tare da inda zai bayyana ƙwaƙwalwarka da hankalinka da idonka ba za su iya kallonsa ba. Ice gaskiya ne, mu mun zo ne ma bishara, Allah ce matarka zai ba ta ɗa Ishaqa. Kuma a lokacin ita Saratu ta zama a ƙima, ta daina al'ada, ta tsufa, tana tsaye. Da gaya mata wannan magana, Annabi Ibrahim ce, ke Saratu, Jibril ne zo, Allah ce zai baki ɗa Ishaqa. Ta yi dariya ta ce, to su Allah dai, ina yarinya ba sai yanzu zai yi kuwa, na daina fa al'ada. Allah ya ce zai baki ɗa, sunansa ma Ishaqa, magana ki ta ƙare. Allah ne ya tura mu Sodoma, yanzu gun Annabi Lutu za mu koma. Allah ya ce za a hallakar da ƙasa yanzu. Annabi Ibrahim ce subhanallahi, dama ƴan uwan juna ne. Shi gashi an gaya Annabi Ibrahim mutanen Sodoma hallakar su ta zo akan me? Akan kangarewa Allah. Suna da Annabi Lutu yana tsaye. Jibril ce yaya? Allah ya bani umarni, ya ce in saki ƙarfi na a wannan ƙasar ni kaɗai, in nutsa hannaye na ƙasa da fuka-fukai na, in cicciɓo ƙasan ƙasar garin mil 12 a ƙasa zan yi, sannan ɗago ta sama in kankaro ta iya inda Allah ya ce, sannan in juya su, in juya su, in juya su, in cakuɗa mata da maza, duwatsu da bishiya, dabbobi da tsuntsaye. Allah ya ce sai kowa ƙwaƙwalwarsa ta juye in na rinka kara kamar ka samu murfin kwano kai taima haka. Haka Allah ya ce a cakuɗa su kamar ɗan wake ka samun mai da yaji, ka jagwalgwala shi. Eh, ka jagwalgwala shi, ka san cakuɗuwa zai. Haka Allah ya ce a mutanen Sadoma. Sannan ka ɗaga su a sama mil 12. Jibrilu, ka zazzage su ka gafara. Allah ya ce ni da kaina zan musu ruwan dutse na wuta, hallaka su ta zo. Ka ji ba abin da aka yi wa'annan mutanen saboda munin abin da suka aikata. Mata Annabi Lut sai ta ce, ya Lut, za ku fita da asuba? Ice da asuba Allah ya ce mu fita. Asubahin su za ta munana, Allah ya kama su. Ina za a je? Sai ya ce ina jin Antakiya za mu je daga nan Sodoma. Wai da ya gaya mata wannan magana, da yake Allah ya kaddaro ita ma 'yan wuta ce. Annabi Lut ya ja jama'a sun gaba, sai ta dawo a guje, kuna ina, kuna ina mutanen Lut, ku zo. Lutu fa inda za shi Antakiya zai tafi, daga nan Sodoma sai can. Saboda haka in mun tafi can sai ku bi mu. Jibril ya haka ga ta akai. Allah ya ce Jibril ya ka tsaya? Ce tsarki ya tafi daga Allah. Mata Annabi Lutu ce babar wannan annabin. Allah ce ya ta zama irinsu, a haɗa mun haƙƙi ta, ba ruwana da ita. Kisa Allah ba ruwansa in baka bi shi ba. Kaga ɗanta annabi manta sunansa ne, gashi matar annabi ce, aka hantsar da ita, yanzu tana can ƙasa ita ma. Ko jirgi baya bi ta sirrin garin a yanzu haka. In ya bi, in yi girma aka girgiza go, in ya ɓata har abada ya ɓata kenan. Mutanen Sodoma, Allah ka tsare mu. To kaji yanda aka yi mutanen. To shine Allah subhanahu wataala ya yi musu gargaɗi, ya yi gargaɗi ba su ba. Allah ya ce to inna arsalna alaihim hasiban, muka aika musu wasu irin tsakuwoyi na azaba. Kuma duk abin da kaji Allah ya ce ya aiko da a kaza na azaba, to ka san yaya. Illa alu Ludin, sai mutanen Annabi Ludu wanda suka yi imani, najjaynahum, Allah ya ce muka tseratar da ku, muka tseratar da su, muka ware su guda bai sahari da asuba lokacin sahur. Allah ce sannan muka yi musu wannan. Na'am.
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Allah ce ni'imatan min indina, wannan da mu hallakar da su ɗin nan ba ni'imatan, wani ni'ima ce daga wajenmu. In mun ce kayi kayi, ka bari ka bari, in bala'in mu ya zo ba zai shafe ka ba. Amma Allah ya ce yi ka ƙi, bari ka ƙi bari, in bala'in ya zo in yi danƙo ka kuma ba za ka iya kubucewa ba. Shi sa Allah ya ce to wannan ni'ima ce daga gunmu. Kazalika najzil man shakara, wannan shine sakamakon wannan Allah ya man ni'ima kuma ya gode wa Allah. Alhamdulillah. Na'am.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Allah ya ce walaqad anzarahum, lalle Annabi Lut ya musu wa'azi akan me? Baɗashatana, riƙon mu, muka ce za mu kama ku, za mu kama ku. Fatamarau, sai suka yi shakka, suka ce ka turo Allah ya kama mu. Allah kuma ya kama su, sannan aka hallakar da su. Suka yi shakkar me? Bin nuzur, Wannan gargaɗin suka ce dukka ajiye wannan wa'azin kawai azabar ta zo, to azabar ta zo. Shi sa Annabi Muhammadu alaihi salatu ice yan luwaɗi ba sa al'umma sana sha faɗa. Ba al'umma, duk wanda yake luwaɗi baya cikin al'umma Annabi Muhammadu. Ko yanzu ya mutu in aka kai shi kabari aka binne, ɗayan biyu za a samu. Ko a samu an juya kansa ya koma yamma, ko a taron ma baya kabarin, an tone shi an kai can Sadoma mutanen annabi. Annabi ya ce gyauro ne, ba al'umma ta ba ne, faɗowa ya sai a cire mun shi cak, tunda mutanen can ne suka yi, al'umma annabi ba wannan. In ka gani gyauro ne, faɗowa ya sai aka yi can mutanen annabi a tashi alkiyama da shi a cikin su. Illa man taba wa amana wa amila me shikenan, sai dai wannan ya tuba ya aiki mai kyau. Dama Allah ce yubaddilillahu sayyi'atihim hasana wa kana Allahu ghafurur rahima. In ka aikata mummunan aiki sai ka tuba ga Allah, to Allah wancan mummunan aikin zai ce mala'iku guda nawa ne? Sai su ce ai miliyan 10 ne. Sai Allah ce to a maimar da shi lada kuma mun gafarta masa. Wancan zunubin ba za mu tashi shi a kansa ba. Amma an baka tuba ka mutu akan haka kana yi kana ce yanda aka yi wa'ancan mutane, kai ma haka Allah zai ma kabarinka. Allah ka tsare mu. Na'am.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Allah ya ce wala qadara wa suka yi nufin, wato da Jibril ya zo da Mika'il a matasa suka zo, sai suka taru gu ɗaya. Wannan sai ce ni ne da wancan, sai ya nuna Jibrilu, wai shi ne da Jibrilu, shi ɗan luwaɗin ba. Sai ce ni ne da wancan matashin, wani kuma ce to ni ne da wancan. Ba su san wa'annan su za su hallakan ma da ƙasar ba. Shi ne Allah ce suka rinka nufo su an daifihi ga wa'annan baƙi nasa mala'iku guda biyu, Jibrilu da Mika'ilu. Allah ce faɗa masana a ainihin, sai muka makantar da idanuwansu, suka ƙi ji, suka ƙi gani. Jibrilu ya zo sai ya busa a wata ruwaya, da ya busa sai ƙura ta tashi, ƙura tana sai ta faɗa idan sai Allah ya ce duk su zama kamar masu dindimi. Ba ma a hallakar da su ba sai da aka mai da su masu dindimi a idansu. Ga su amma ganin su garau garau baya gani sosai. Allah ya ce haka muka yi wa idanuwan wa'annan mutanen. An gane, muka ce fa zuqu azabi. Allah ya ce ku ɗanɗana azabata wani zur da gargaɗin da aka yi kuka ce ba ku yarda da shi ba. Allah ka tsare mu. Na'am.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Allah ya ce da suka yi wannan muka turo da wata irin azaba, wata irin musiba matabbaciya ta zo da asuba, suka wayi gari suna cikin masu mummunan aiki da mummunan abin da suka girba a wannan ranar. Menene? Shine aka yi kisfi ɗinsu, aka hallakar da su, aka dandabe su. Allah ka tsare mu. Wannan fa duk Allah yana bi Annabi Muhammadu labari abin da yake faruwa akan me, akan wa'ancan na baya. Shi sa Qur'ani karɓa shi gida uku. Gida ɗaya duk tarihi ne, za a taho tun daga Adam ake ba da labari, labari ake, labari ake, labari har a zo kan zamanin Annabi Muhammad. Wani kuma tauhidi ne inda Allah yake tsarkake kansa da kansa. Wani shashin kuma umarni ne a yi kar a yi. Kajin da Qur'ani yake. Kaga wannan duk labarin abin da ya fice ne a baya dan kai al'umma Annabi in ka ji abin da Allah ya wa'ancan kai ka yi, kaga ba za ka yi ba, saboda mai ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah, ka yarda da Qur'ani, zancen Allah ne, yana ɗauko labarin yana bai Annabi labari, shi kuma yana ga al'ummarsa. Allah ka samu dace. Na'am.
فذوقوا عذابي ونذر.
Allah ya ce ku ɗanɗana azaba ta da gargaɗin da aka yi muku wanda bai muku amfani ba. Na'am.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ya ce to walaƙad yassarna alquran, lalle mun hore alqur'ani lidhikr, ga wanda zai ɗauke shi ya duba shi ya karanta shi ya haddace shi. Allah ya ce shin duniya gaba ɗaya shin kuna tunani ko akan wannan? A ce duk wani littafi Allah bai da a haddace shi ba, amma yadda a haddace alqur'ani. Bayan a haddace shi a rubuta shi yanda ake so, haka za a yi Qur'ani. Tun daga shi da an fitar da mutane kaji an ce wani gwani ne, wani gangaren ne, ba a faɗa? Eh to kaga duk wannan, kaga Qur'ani ne fa ake samun gwani a cikinsa, a samu gangaren, a samu mai sunayen su ma da yawa.
Sai ka je gun ma'abota karatun Qur'ani ka ji sunayensa iri-iri, saboda mai Allah ce an gore shi, abin da ya rage masu karantawa kawai. Allah ka samu dace. Na'am.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Allah ya ce lalle Annabi Muhammadu, ka gaya mutanen Makka, ba wa'yansu al'umma wannan muka hallaka in ba a turo musu da annabi ba. Lalle an je wa da mutanen Fir'auna da Fir'auna da mutanen garin gaba ɗaya. Mai aka je musu da su? Gargaɗi. An turo Annabi Musa ija hankalin Fir'auna, ija hankalin mutanen Fir'auna, ija hankalin mutanen garin waɗanda ma ba ruwansu da Fir'aunan gaba ɗaya. Na'am.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Allah ce da aka yi musu wa'azi, kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata duk wata aya wacce muka bi Annabi Musa, suka ƙaryata ta kullaha gaba ɗaya. Allah ce fa aka zana hum, muka kama su akazan azizin, kamo irin na mubuwayin nan, mukutadirin wannan ya iya kamo shi. Allah ya taya kama ka iyawa yake, sai ka gama duk abin da za ka yi, sai Allah ya jefe ka da wani bala'i. In wanda za a baka cuta ne, a baka cuta. In wanda za a hallakar da kai ne, a hallakar da kai. Kaga shi kamar yadda aka sani ya gabata.